Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Wai ranar ɗaurin auren mutum an zo an kama shi.
Where is my son? Zan hada ka da boka.
Hey!
Da boka. Ka san waye shi kuwa?
Yanzu kaga dole mu bar wurin nan saboda gudun ɓacin rana.
Yalla bai, sai abin canjin jaka 1.5.
Ko ya tsana ce ka ba da sadakin ta 2000?
Daɗin Kowa.
Za ka faɗa mana gaskiya ko ka fi so ka zauna nan?
Wallahi yallaɓai, iya abin da na faɗa muku iya gaskiyar da na sani kenan. Wallahi ban san komai ba, ku taimaka min da.
Kai, kana so ka bar wurin nan ko kana so ka zauna nan?
Ina so yallaɓai, ku taimaka min da Allah, wallahi ban san komai ba.
Ka faɗa min me ka sani akan abubuwan da na tambaye ka.
Wallahi yallaɓai, iya abin da na sani kenan, ban san komai ba da Allah da Annabi.
Buɗe min hoton. Ka san wannan?
Jingina haka sai ki ji daɗi ko?
Lalle ya kamata ku nemi wannan magungunan da na rubuta muku. Na farkon za ta sha ne su uku a rana, biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Na biyun kuma za ta sha su biyu, biyu da safe, biyu da daddare. Ina fata kin fahimta.
Na fahimta.
Allah ya sauke. Dole ne ki cire damuwa da yake zuciyarki. Saboda na duba jininki, na auna jininki, na ga jininki ya hau sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru, Alawiya?
Wai jinin inna ne ya hau.
Ai wannan sai ku tayar mata da hankali. Za ku sa ma jinin ya hau sosai fiye da yadda na auna. Kuma idan kin samu dama, ki je asibiti a auna ki. Likita ya auna ki sosai. Allah ya sauke.
إذا كنت في هم وغم وكربة فاقرأ كتاب الله تنجو من الهم. إذا كنت هذا غريبا مسافرا عليك بتقوى الله والصمت والصبر. إذا كنت وين كي وين wake motsi ye?
Ni ce.
Ke cewa baki da suna?
Ni ce Rabi Haijin, matan Malam Haruna Haijin.
Allahu akbar, karan ka ta kabba. Ki ce ashe abin na manya ne, likita, likita bokar Turai. Ba ku zo a mutu, ba ku zo a rayu. Eh, Allahu akbar. Ina babban bokan? Eh, Malam Haruna likita.
Yana na lafiya.
Allah sarki, to da Allah in an je a gaishe man da shi. Eh, likita mai gani har hanji ba. Allahu akbar, Malam Haruna. Likita, ya kika ga jikin ita Ladungu din?
Dama damuwa ce ta haifar mata da wannan matsala. Kuma na hauna ta na ga jininta ya hau sosai.
To, la haula fi sha'atillahi. In ce dai hawan jinin ne kadai.
Kin ga je da goshin fa almuru. Na ce yarinyar nan ta ɗawo yan jike-jike ta yi mata, amma wannan da'ira mai taurin kan kunnen tsiyan nan Alawiya ta ƙi ta yi mata saboda tsabar taurin kan tsiya. Allah kai, yaran zamani, yaran zamani, Allahu akbar. Likita, kin gane ko? Alƙur'an kuma da za ku gano sirrin da yake cikin yan jike-jiken nan namu na gargajiya kuma to da ba ƙaramin
Dakata, Malam Kabiru. Ya ana maganar maganin kirki kana kawo min magana wani jike-jike?
To, lalle an zo wurin. Ke yanzu ni kike daka matsawa? Dan tsabar rashin ta ido? Ki dube ni ki matsawa irin wannan?
Ba tsawa na yi ma ba, gaskiya na gaya ma.
Ki riƙe gaskiya taki bana so. Ni sai ki riƙe gaskiya taki bana so. To ba hawan jini ba, alƙurar ko hawan ruwa take ake mata wannan zike-zike namu na zamani, in Allah zaki ka ta samu waraka. Ye? Anan da ɗauko alƙur'an da ni ne sarkin magori na nan garin, ye? Launukan magunguna, Allah wannan irin namu na gargajiyan nan, Allah na san launi launi launi, Allah ya fi launi mai tan. Wane mai tan?
Allah ya ba mu alheri, Malam Kabiru.
Amin. Giɗi ɗaya ga tsiya. A an zo za a ci kuɗin Malam Kabiru ko? Eh, an samu dama.
Bayan nan sai me?
Wallahi tallahi iya abin da na sani shi na faɗa muku, iya gaskiyan kenan.
Oga, wannan fa mun luguguita shi a gurin tukunna ba mu information ɗin da muke buƙata.
A'a, an saurara masa tunda ya fara ba mu haɗin kai. Idan ya ƙi ne, sai mu ɗora shi a lilo. Kamar yadda ka ce, Timo ya baka ₦300,000. Me ka sani akan kuɗin da ya baka kai?
Wallahi ban san ya ake ya samu kuɗin.
Tunda ya mana gardama, ɗora shi a lilo.
Okay, sir.
Ki daure ki sha kafin a kawo miki magani.
Haba Alawiya, wannan kukon ne zai riƙe mata ciki ita da ba ta lafiya?
Haba Aminu. Ka ma san yadda aka yi aka samu kuɗin har aka siyo kokon?
To ki anshi kuɗi a wajen baba mana ki siyo mata ko shayi da biredi ne ko?
Aminu kenan. Amma ka san ansa kuɗi a hannun baba abu ne mai wahala. Yanzu ni guri na in ga na samu kuɗin nan ma an je an siyo mata wannan magunguna.
Muka takardar maganin. Ina, yanzu me yake son ci?
Kuma me zan iya ci, Aminu na?
Nan na saya miki shayi da biredi da wainan kwai za ki iya ci?
Yayi.
Ba in je in dawo.
Ivy? Hello, salamu alaikum. Ivy, waya na ji shiru ne har yanzu.
Wallahi har yanzu babu wani labari, Maryam.
Kana nufin har yanzu yana CID office?
Har yanzu yana can mana. Amma mahaifinsa ya ƙudiri niyyar zuwa domin a samu dai a sako shi.
Ivy, ka san me nake so da kai?
Ina jin ki, Maryam.
Ina so in ziyarci CID office kuma kai nake so ka raka.
Maryam, ki gane fa CID office ba police station ba ne.
Na sani. Kawai dai akwai wani shirin da nake so zan yi. Sabida haka yanzu ka faɗa min kana ina.
Ina studio.
Ok, studio? To gani nan zuwa studio.
Ba ni mukullin motar.
Alawiya, ni ga abin da ya rage a nuna 140 ne, an je an saya mata magani da shi gobe.
To shikenan. Bari a aje idan Gimbiya ta dawo Sai ta kawo kuɗin wajen ta a haɗa sai a siyo mata maganin.
To wai shi shin ina baban yake ne?
A'a. Aminu Lahi. Ai yanzu nan ne Aminu Lahi. Nake cewa a je a nemo mani kai. Da Allah Aminu. Allah ya wato yadda ƙanshin waina kwai sirna da gidan nan. Eh, na ce na tambaya na ce na aka samu wanda kwai, aka ce ai Aminu Lahi ne so gyatumarsa. Tun da na ga ka so wa gyatumarka wannan kayan jin daɗin nan. Eh, kayan waina kwai ba, na tabbata ni ma ba za ka ƙyale ni haka ba, za ka so mata. Amma dai Allah ya sanya. Ni wacce aka kawo min ɗin nan bata soyi da yawa ba wallahi. Ba na son kwane ne waina kwai, Aminu.
Baba, ni ba wata ƙaunar kwai da na soma.
Ikon Allah. Aminu. Yanzu ka fifita gyatumarka a kaina? Ni kuma ka zo min ba?
Baba, ai na ga ita ba ta da lafiya, kuɗi zaka baya siyo mata magani ko?
Allahu akbar kabira. Allahu akbar kabira. Yanzu Aminu lafiya, to ni din lafiya nake da ita, ye dan bakular ubaka, amma baka da kuɗin ka je ka haɗo mata wannan kayan dabgen, ye ina ka samu kuɗin, ye?
Baba, ka san fada ina da shi ba na zo na yi ma magana ba, zuwa zan yi in siyo mata ko baba? Abba baba, da Allah.
Aminu, ba zan ba da ba. A'a, shikenan ga Malam Kabiru, a in dararo Allah na baka kana zubar waƙar ko in ɗabi kuɗi na ji a soma, ba zan ba da ba dan bakular ubaka, ai ya to maka ce, ye?
Baba, ai alhakin ɗaukar nauyin kowa a gidan nan a wuyan ka fa yake a rataye baba.
Hada kai katon katon da kai. To wayan na ba zai iya ɗauka ba. Eh, gode gode da kai dan bakular uba ka zo ka ce kai ba ɗauki ɗawainiyar, to ba zan ɗauka ɗin ba. Yauwa.
Amma fa baba.
Aminu.
Ki ƙyale shi ya magana sa mana. Dan bakwalar uba. Alƙwayan zan sa sanda in maki.
Shi ke ɗan Abba.
Ko kina ganin shawarar da na yanke akwai kuskure a cikinta?
Ko kaɗan. Ban ga kuskure a ciki ba. Saboda idan ka duba bayanan da ka yi da hujjojin da ka kawo, ai ababen dubawa ne. Ni ban ga kuskure a cikin wannan magana ba ko kaɗan.
Maryam.
Na'am.
Haƙuri zaki yi. Kin ga dai yadda halin da yaron nan Naziru ya sanya kansa a ciki. A binciken da na yi, laifin da ake zarginsa da shi laifi ne babba.
Wani laifi ake zarginsa da aikatawa, Abba?
Tuhume-tuhume masu yawa kuma masu nauyi. Alamu sun nuna cewa zai jima a hannun jami'an tsaro ba tare da an warware matsalolin da yake ciki ba.
Tabbijan. Ai Alhaji, Allah ya rufa mana asiri. Dan ba dan Allah ya rufa mana asiri ba daura auren nan ba, ba mu san irin rayuwar da za mu jefa 'yarmu a ciki ba.
Don haka akwai yaro Mansur, ɗan wajen amini na Alhaji Adamu. Ya kammala karatunsa bara, kuma satin nan da ya wuce ya dawo daga hidimar ƙasa. Zan turo miki shi sai ku daidaita. Ina fata kin fahimci abin da nake nufi.
Na fahimta. Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi a gare ni.
Shi ne mafi alkhairin dama. Hakan ma shine alheri, dan da an jefa ki can gidan da baki san irin halin da zaki tsinci kanki ba. Wannan shine mafi alkhairi.
Na ce ba zan ba da kuɗi ba dan bakwalar uba ka iye? A shi kenan ka zo kan ta gyato maka kishi. Ko a shi kenan Allah ya ban arziki. Ina son ya abin da addini na ya zo ginda kai na kai kana ne maka haramta ma. Dan bakwal ya kana ina. Ya kana ina. Alkwala sai na maki ka dan bakwal uba. Kana ina.
Ye. Baba, a halin yanzu ba yanda yake fa bai kamata a ce wai zaka sake aure ba fa baba.
Ya isa Aminu. Kan sake jin muryarka a cikin wannan magana.
Ayo ya bari. Ya bari. Ina yaro an ji an hore masa kunne. Ai alƙwarin da laifin ki ne. Eh. Yanzu tsakanin da Allah idan da mutunci.
Ke da ba lafiya ba ne ya ishe ki.
Yanzu inda mutunci tsakani da Allah a zo a ce wai ni ɗin nan zan yi aure. Inda mutunci da sanin ya kamata Aminu dan bakwalar ubaka ba kai ne ya kamata ka kirgo kuɗi kyas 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 ba baba je kai aure. Shekaru nawa ina zaune wannan gyatubar taka shekaru nawa iye ina ta fama amma A cikin kuma babu wanda ya ga mutunci na ya dan ɗauko dan taimako. Baba, ga gudunmawa ta wannan abin alheri da ya samu karfan fana, karfan fana. Yan bakwala uba, babu wanda ya ɗauko ya miƙo mun, ya ce mun gashi.
Gaskiya fa ni fa ban iya zama a cikin gidan nan fa cikin wannan bakin cikin fa. Gaskiya ba zan iya ba.
To ba zai ka canza uba ba? Ye, ka je kasuwa, ka je ka so wani uban.
Baba, kai ne Malam Bello driver? Mahaifin Nazir?
Kwarai kuwa ni ne. Yallaɓai, saboda labarin da muka yi cewa jami'an tsaro sun kama shi, shine muka yi ƙoƙari har na je caji office na daɗin kowa, shine suka ce mun baya hannunsu amma yana hannunku, to shine na zo na.
Tabbas yana hannunmu. Akwai muhimman bayanai da muke samu daga gare shi wanda za su taimaka mana wajen wani bincike da muke yi.
To yanzu yallaɓai, da wani laifi kuke tuhumarsa da shi? Ni da iya sani na, Naziru baya aikata wasu laifuffuka marasa kyau.
Wanda da kace ya sanin ka baba. Shin kana da labarin ɗanka Nazir yana mu'amala da wasu maggan mutane? Daga cikinsu akwai wanda ake zargi da laifin kisan kai.
Yallaɓai, kisan kai?
A'a wallahi, sanda kika kira ni wanka nake, shi yasa. A'a, a'a, ba haka ba ne wallahi, haba dai. To yanzu kina ina ne? To shikenan, sai kin ƙaraso. Aha.
Subeda, notice da wannan mutumi da ya siya gidan nan ya ba mu ya kusa karewa. Bana so ya so ya zubar da kayanmu a waje fa.
Insha Allah wa zai gagara ba. Ina nan ina ƙoƙarin bincika mana gidan da za mu koma na haya, ko da ɗan ƙarami ne maman, Allah ya yarda.
Kar ki sa kanki a rigima, Subeda. Ki samo mana gidan haya dan ƙarami. Wanda ba sai yi kuɗi da yawa ba. Sai mu koma. Kar ki ce sai baba.
Insha Allahu mama, zan samu daidai misali za mu ci gaba da haya. Ke dai ki ci gaba da min da addu'a.
Allah ya sa o.
Mama, wai tun safe na ga ƙofar su Goshi da mamanta a rufe, lafiya kuwa?
Sun tafi ciniki fili wanda suna so su siya.
Cinikin fili kuma?
Aha, wannan takardar. Ka kai wa Joshua wannan takardar. A binciko file mai number C121 a samu wannan takardar ciki.
Okay.
So baba, shikenan mun gama ko?
A'a. Yallaɓai, don Allah to wani irin taimako za a yi min domin samu damar?
Dakata. Baba, na jawo hankalinka. Kes ɗin yaron nan ba kes ne na wasa ba. Ba mu da hurumin da za mu sake shi har sai mun sami izini daga sama. Akwai tuhume-tuhume da muke yi yanzu a kansa. A yanzu haka ya gaya mana cewa ya karɓi naira 300,000 daga hannun wani mai laifi wannan ake kira Timo ko Ezekiel.
Nazirin?
Ƙwarai kuwa. Ai mai laifi ba a gane shi ta fuska.
Gaskiya Zubi, wallahi abin da kike ba kya kyautawa. Yanzu saboda Allah a ce sai yanzu za mu fita, kalli tayin fa ki gani fa.
Haba ƙawata, ke matsala na da ke, kin cika fushi. Yanzu ba gashi na fito ba, tashi mu tafi dan Allah, na tsaya ne ina shiryawa. Mama, na fito ni za mu fita.
Haba Subeda. Ki duba irin wannan shiga da kuna yi. Da irin wannan shiga za ku fita?
Mama, wannan shigan me tai kuma?
Idan kuna so mutunci, ku dinga sa kaya na mutunci. Amma wannan kaya da kuna sawa ba za siya muku mutunci ba.
Selu, ba nisa za mu yi ne?
Ko ɗaya mama.
Yanzu yanzu nan za mu je mu dawo. Nan baya kawai za mu je, ba daɗewa za mu yi ba kuma.
To kin ji mama, ba nisa za mu yi ba, in ya so ina da ba sai in canza ba.
Ni fa na gaya miki, idan ba ki cire wannan kaya ba, ba za ki fita ba.
Kin ga, to ki sauri dan Allah ki je ki canza kayan ki zo mu tafi. Kin ga time yana ta wucewa dan Allah.
To shikenan.
Inna? Inna?
Aminu.
Inna.
Lafiya?
Wallahi inna. Inna, zan tafi sabgogina ne wallahi tallahi. Kin ga ina gaji da zaman gidan nan inna wallahi.
Aminu. Ba na son tafiyan nan taka ka je ka kwanaki a waje baka dawo gida ba.
Inna, zamana a gidan nan da akwai matsala inna.
Duk da haka dai Aminu, kar ka tafi.
Ki duba ki gani inna, abin da ya shiga tsakanina da baba. Inna, kin ga Jidda ko za ta shigo gidan nan. Inna, me yake tunanin idan ta shigo gidan nan? Eh, kin san Allah, ba zai yiwu a ce wata ta zo ta gaya miki baƙar magana a gidan nan ba. Wallahi tallahi kwakwarfe ta zan yi, sai dai duk abin da zai faru ya faru a gidan nan. Inna, don ba zai yiwu ina gidan nan wata ta zo ta raina min mahaifiyata ba, inna.
Duk da haka Aminu, kar ka tafi ko ina.
Inna, saboda tafiya na shi na 'yan kwanakin nan shine zan samu kwanciyar hankali. Kuma duk da na san ba a san ranki yake so in yi tafiyar nan ba. Inna, kin ga idan na ce zan zauna a gidan nan za mu iya samun wani matsala tsakanina da baba.
Shikenan Aminu. Ka je. Allah ya maka albarka. Ubangiji ya ci gaba da shirya min kai.
Amin inna. Inna. Ga wannan. Sai a cika a sai magani.
Gimbiya ta bayar an siyo mu.
To inna, ki ansa mana, kin yi wani amfani da shi ko?
Gode. Ya saka maka da alheri.
To inna.
Allah ya tsare min kai Aminu.
To inna.
Larai. Larai.
Na'am malam. Sannu da zuwa malam. A'a. Lafiya ka zo ka tsaya tsakar gida haka malam, kai shiru? In ce dai lafiya.
Yo ina fa lafiya? Duk wahalan nan da nake akan yaron nan ga ya baro hannun jami'an tsaro, ashe aikin banza nake yi.
Malam, a banza fa kace. Aikin banza kamar yaya? Ban gane abin da kake nufi ba, me ya samu Nazirun? Ka yi shiru malam.
Kina sane cewa yana mu'amala da ɓata gari?
Ɓata gari fa kace malam.
Ashe kina nan kina ta aiki shine ko tashi na ma baki ba?
Ni na ga kina kwance ina ɗauka bacci zaki.
Wallahi baccin na so na yi, amma ban samu dama ba. A'a kin ga. Bari na hura miki wuta, ci gaba da kwaɓa meat pie ɗin naki.
Gaskiya na ji daɗin wannan kwangilan da aka samu. Da a ci za mu dinga samu akai akai ai da mun more.
Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Tunda dai aka fara kawo miki kwangilan meat pie ɗin nan, wata rana har kamfanin meat pie za ki buɗe.
To Allah ya sa.
Amin.
Tukur ne. Hello? Eh, aikin ma nake yi yanzu. A'a, sai dai nan da awa 1 da rabi ka zo ka fara iba. Na san kafin lokacin na soya da yawa. To shi kenan. Alawi da Allah, yi maza ki hura wutan nan, kin ga sun fara damina.
Sam mi jaɓayi, Nazir huwata nga'al kuugal. Sam he dai to sharri ɗum waɗani mo. Ina, Wallahi mi jaɓata ka a haala sam.
Shi wani gwalangwalan kike mun. In za ki gaya min da Hausa ki gaya min, kin sani ba jin Fillanci nake ba.
Malam, cewa na ce ban yadda da wannan maganan ba. Ba yanda za a yi Nazir ya aikata wannan laifin da ake zarginsa da shi.
Ni ne nake masharin koko jami'an tsaron da suke tare da shi suke tuhumarsa su ne suka yi masharin?
Malam, ni ban ce ga aka yi mai sharri ba, amma ni na imani Nazir ba zai aikata wannan laifin da ake zarginsa da shi ba.
Yi mun shiru. Ai dama na san ke ke ɗaure masa gindi. Kina ina ya karɓi kuɗi a hannun wani har 300,000? Kin gaya mun koko shi ya zo ya gaya mun da in bincika?
Ƙwarai ya gaya min, malam. Kuma na ga abokinsa ne ya bashi wannan kuɗin ya ce su ƙara jari a shagonsu. Mai laifi ne, malam?
Na nuna ba na son harkar nan da yake. Amma ya ka ɗaure mai gindi har ka bashi kuɗi ya kama shago. Kin gaya mun koko shi ya gaya mun? Yanzu ga irin ta nan ke da bakin ki ke gaya mun cewa kin san wani ya bashi kuɗi amma baki gaya mun ba, ko kuma shi ya gaya mun. Gashi mutumin da shi ake zargin sa da kisan kai.
Kisan kai fa kace, malam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To tun da haka ke so, ki je ga kinan gashi. Ni na zare hannuna a kansa. Duk abin da jami'an tsaro za su yi mar, su je su yi mar. Ni ba zan ƙara taka kafata in je gurinsu ba.
Dan Allah malam kai haƙuri. Wallahi ban san da na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hello? Eh, ina inda muka haɗu nan ɗin nan. To ka zo daidai wajen, ina wajen.
Ok, kai ne a tsaye a can ko? To shikenan, na hango ka, bari in ƙaraso.
Ok.
Alawiya, kin san me zan yi da kuɗin meat pie ina idan na samu?
A'a, me zaki da su?
Kuɗin jarabawan SSC ɗin nan nake so in biya. Kin san ba ni da wani buri a yanzu wanda ya wuce in ga na koma makaranta.
Kina ganin ko kuɗin za su iya isar ki?
Eh to, akwai wasu kuɗi da in bawa inna ta ajiye min 3,000, to su ne nake magana. Na san idan na karɓa na da wa'innan za su ishe ni registration ɗina.
Ba baba ya karɓe su ba?
A'a, ba duka kuɗin na bashi ba. Akwai wasu kuɗaɗe da in taɓa bawa inna ta ajiye min, to su ne nake magana.
To Allah ya baki sa'a. Ni ma wannan shine babban burina. Na ga na koma makaranta. A ci gaba da karatu.
Kar ki damu ƙawata, in Allah da ki cika wannan burin naki.
To Allah ya sa ƙawata.
Amin.
To kuna nan kuna ta aiki.
Mun ma kusan gamawa ai.
Saura kaɗan. Yauwa ƙawata, ya kamata a ce koyo da daddare ne ki samu lokaci ki koya min free basics ɗin nan. Lokaci yayi nima da zan fara amfana da shi.
Kar ki damu ƙawata, in Allah ya yarda zan koya miki yadda ake free basics. In na dawo daga bitar karatun da zan je in ɗauka na SSC ɗina.
Allah dai ya nuna mana. Ni ma ina nan ina jiran ki da layina na Airtel.
Kar ki ji komai ƙawata, in Allah ya yarda yau za ki koyi free basics.
Hello, Patrick. Mr. Patrick. Ina jin ka. Ka san wani abu? Duk wani tsari namu sun ruguza shi. A airport ne fa aka yi arresting ɗina fa. Ni aka yi arresting a airport. Na share fiye da awa 15 hannun jami'an shige da fice. Daga bisani me ya faru? Sai suka miƙa ni hannun jami'an 'yan sanda fararen kaya. Eh? Yes, of course. Duk wasu hanyoyin ganin bayanmu shi suke bi. Kuma wallahi ba za su ga bayanmu ba. Ina tabbatar maka da wannan. Fasfo ɗina fa suka riƙe.
Kaga wannan me yake nunawa? Zan ta zama cikin gida kenan, ba zan fita ƙasar waje ba, ko ina ba zan je ba. Haka zan ta zama a cikin gida kamar kaza a cikin akurki. Kaga wannan ya nuna kenan suna so mu saka kafar wando ɗaya da su. Amma babu komai. Ai kare ya san kura, da ni suke magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haba Gimbiya. Gaskiya lamarinki akwai gyara. Haba.
Yi haƙuri Tukur. Wallahi aikin ne da yawa.
Wannan ai ba na aiki ne mai wahala da za a ɗauki lokaci ana ɓatawa ba.
Ka ji shi, dan dai ba kai kake ba ne shi yasa.
To ko ni ne ma ai zan iya wannan, ba wani abu ne da ɓata lokaci sosai ba ai. Dama tun ɗazu take ta kira na, tana so na kai mata raguwar. Wannan shine na hudun cikon na ƙarshen?
Shine.
To shikenan, ba matsala. Yanzu abin da za a yi, zan yi ƙoƙari zan je na kai mata. In ya so kuma me ake ciki, zan kira ki a waya. Sai ki ji yadda za a yi.
Malam dan Allah tsaya tsaya, ba ni kati dan Allah na 750.
Na nawa?
750.
To.
To. Alawiya kuma mutufa aka koma sai dawo? Wani ba wannan ita ce alawiyan?
Na ɗauka ya tuntuni ka tafi, sai daga baya mummy take gaya min wai ashe ka samu problem da passport ɗinka a airport.
Ina tafiya ta yiwu? A zancen da nake gaya maka yanzu, sun karɓe ma ni fasfo ɗina yana wajen su.
Daddy, ban da wanda suka karɓa tuntuni?
Wace magana kake yi ne? Na fa faɗa maka cewa ina da fasfot ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ina da akalla fasfot guda huɗu na ƙasashe daban-daban wanda ni da zumman ni ɗan ƙasar ne da aka yi min su, kuma kowane yana amfani.
Kenan da irin shi kai amfani kenan wajen ƙoƙarin fita yanzu?
Kai, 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 to kai je kama na kuma.
To ai Daddy, tun farko bai kamata kai attempting ɗin barin ƙasar nan bayan cewa ka san kana cikin komar jami'an tsaro, Daddy.
Oh, saboda ina cikin komar jami'an tsaro sai in zauna ana ci min mutunci. Kai a naka hankalin kaga haka yi maka daidai ko? Sai in zauna ana cin mutunci na da mutunci na da halina, sai kuma in zauna ana ci min mutunci. Kai kaga wannan yayi ma.
Ina ganin wannan shine dalilin da yasa jami'an tsaron DSS suka zo gidan nan ba a fi minti 10 ba. Sun bincike ko ina a gidan nan, kuma da ƙarshe sun tafi ma da wasu documents ɗinka.
What?
Amarsu ta ango. Amarya kin sha guda. Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
Malam Kabiru kenan.
Haba haba ba cogala. Ye? Malam Kabiru haka kawai sasa kai babu ɗan sakayawa. Ni ma ɗan ce min ango mana dan ji daɗi.
To ya haƙuri ango.
Yau to ko ke fa.
To wannan tabarau da ka saka haka, amfanin me yake maka?
To, ikon Allah na kwanciya faɗi. Ai, bacogala kullum ni a shirye nake in ga na faranta wa mai ƙaunata rai. Kin gane ko? Shi yasa da ne yanke shawarar zan zo wajen amarya ta shine ce to bari in cancaɗo ado in kawo tabaran nan in zo in sanyo shi. Kin gane ko? Da zan nasa tabarau alƙur'an ba ƙaramin kyau yake min ba. Shi yasa dai in zo in faranta miki ki ga yadda sufa angon ki take.
Gaskiya gashi nan kwa kayi kyau, kaman wani saurayi ɗan bana bakwai.
Ka ji wata kuma zoliya, ban son zoliya haba. Ido ya taɓa mutuwa da ruwa ya saboda Allah to dalili ya tashe shi.
To wa zai gani ya yaba? Ai ni zan gani na yaba.
An dai yaba ko?
Na yaba.
To alhamdulillah. Bacogala.
Na'am.
Ba wannan ba. Ni dai abin da nake so da ke yanzu Bacogala. Ki tattare naki naki, kin gane ko? Tunda dai an riga an je an ɗaura aure. Kin gane ko? A gaban shaidu. Ga liman, ga mai gari, ga sauran jama'a. Sannan kuma sadakin nan na kirgo kyar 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 na biya. Me ake cewa ma? Ajalan, lakadan, lakadan ke za har gargada nake. Lakadan ba ajalan ba na biya. Ko kuwa to me ake jira? Ai sai ki tarkata naki naki. Ki tattara ki je ki tare ɗaki na.
Gaskiya ne.
Amma malam, akwai wani hanzari ba guduwa.
To.
Yanzu haka zan je gidan naka na tare daga ni sai tabarma ka rauni? Ka san fa bani da kayan ɗaki.
To, wata sabuwa. Eh, wai kiɗa a makwantai.
To likita, na gode. Allah ya saka da alheri.
Babu komai. Ke dai ki bar shi ya samu isasshen bacci. Na auna na gani jininsa ne ya hau.
To likita, na gode. A gaida mai gidan.
Wannan rayuwa da wahala take. Yau tun safe na fuskanci wannan matsala. Don a asibiti na auna sama da mutum huɗu iya tare da wannan ciwon na hawan jini.
Ai wannan matsalar yanzu ɗaiɗai wanda ba shi da ita, sai dai Ubangiji Allah ya ba mu lafiya kawai.
Amin.
Na gode.
Ah, gashi sai a kiyaye.
To shikenan.
Sai an jima.
Na gode. A gaida mai gida. Na gode.
To ya haka? Ya ka fito kuma ba mu gama magana ba?
Yawa dole in fito ba? Ye? Saboda Allah, saboda ni irin ke ba ke irin zunzurutun kuɗin da na runtumar ba wajen auren na naki ba, saboda Allah yanzu kuma na tsabar rashin imani a ki zo ki fito ban da wata tsirfa kuma, saboda Allah, haba da luwa.
Kai Malam Kabiru, ka dubi tsabar ido na ka ce mun bani da mutunci? Bani da imani? Cap ɗijan. To wallahi tallahi bari in gaya maka, ba ƙaramin aiki na ba ne in shiga cikin gida in tartakto maka duk abin da ka sani in baka, in ya so a warware auren naka.
Deluwa, subutar baki ne, alƙur'an baki na ne subuci, kin san in harshe ya gargada. Kuma ni in magana ta riga ta zo harshen nan nawa, kin gane ko Allah in ba amar da ita ba, ba ta fahimta ka ji daɗi ba. Amma ta wuce, ke haƙuri.
To wallahi tallahi ba ƙaramin aiki na ba ne in tarkato maka abin da ka riga ka kawo min in baka kayanka a warware auren. Har nawa ka bayar iye?
Haba Deluwa, me zafi haka? Ni ba bakon zafi ba ne, kin gane ko? Alƙur'an ni ko ƴan ƙaramin kika ɗauka, kin gane ko Deluwa, kika je kika tare. To menene abun zafi daga ciki? Ye?
Wato salon matar ka mun gori ko? To wallahi ba za ta saba ba. Ehe.
Ni dai yanzu sulhu nake nema da ke, kin gane ko? Eh, ba yadda za a yi. Abin da bai faru ba shi ake gudu. In abu ya riga ya faru to sai a nemi magani. Yanzu me ya kamata in ba da?
50,000 za ka bani. Za ka bani ko ba za ka bani ba? Domin na sani. Ba fa ƙaramin aiki na ba ne in shiga cikin gida in tarkato maka duk abin da ka sani naka na baka. Domin a warware wannan auren.
Alƙur'an. Alƙur'an sai na dole jiri ya kwashe ni lu. Kamar ta tuntura numfashi na neman ɗaukewa. Alƙur'an.
Za ka ma miƙe.
Haba ba cogala. Abin da nake buƙata kin gane ko? Ke dai mai sulhu. Amma a zo a ce wai a ƙirga kuɗi wuri na guga wuri, saboda Allah da Annabi a ce jika 2,000 2,000 har da fan 50, har da fan 50. Haba ba cogala.
To me kake so a yi?
Yawwa, zan dai daure, zan ji ƙarfin hali, zan shiga abokanan arziki su taimaka min, zan kullo miki 30,000, 30,000 in miƙa baki.
Wanda za shi sama ya taka takarda ai ya rage.
Gaskiya ne. To sai an jima zan lallaba gida.
A'a, haba Malam Kabiru. Ya za ka tafi kuma baka bani ɗan naɓatarwa ba?
Kuma? Ga mari ga ɗinka jaka saboda Allah.
Haba Malam Kabiru, ka duba ka gani ba, tunda aka riga aka ɗaura auren nan ina gida a zaune. Ba na kashe komai, baran nan ma ba zuwa nake yi ba. To ya kake so na yi?
Ke kuma sai gashi a'a makwabta ma ba za ki masu bara ko ta katanga su rinka miƙo miki ta annabi ba ko?
Haba ango na, ya za ka kai min haka? Ai ko yaya ne in kaɗan ya ga min na ji daɗi ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne ko wallahi.
Ko kai fa? Ikon Allah.
Eh, gashi.
Yo ai na ɗauka ma duka zaka miƙo ko?
To, amma da alƙur'an Allah ke ba zata bace baka tausan yaro.
To ai ni na ga abin da ka riga ka bani.
To ba ta ba shi kenan ko to me da bincike? Allah ya haramta bincike.
Ah, Gimbiya. Ke ce tsakar rana ka bai kira a waya ba kuma?
Wallahi waya na ba kuɗi ne shi sa ban kira ka ba. Taimakon ka nake nema.
Taimako kuma wani iri?
Rancen kati zaka bar na 3,000. Idan Hajiya na ta gama biyan kuɗi na, zan biya ka.
Amma wace buƙata ce haka har kati na 3,000? Me zaki da shi?
Yar uwata ce take cikin matsala. Shi ne ke so in tura mata kati na ta siyar ne.
To shikenan, amma wani irin abu ne haka har Katin 3,000 ake buƙata.
‘Yar uwata wanda na cikin wani matsala a sansanin gudun hijira. Don Allah ka taimaka min in za ka iya. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Bari na je masallaci don kanna makara ko?
Waina ne? Yawwa. Bismillahirrahmanirrahim. Hauli baha. Wayo! Wayo!
Ba komai, Sallo. Ba zan taɓa zama sanadiyar rabuwarka da kaka ta bawa ba. Kaka, zan tafi.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Ga 2000. Ka zama riƙe kamun je wurin babanka in jin dawo.
Mamsi!
Lalle Gimbiya kin shigo Daɗin Kowa da kafar dama.
Thank you very much.
Wai ni kaka ki ƙyale ni mana in yi rayuwa ta, ƙyale ni in yi rayuwa ta mana wai. Da na rayu ma balantana yanzu ma da na girma.
Me ke tafi da ke?
To ni zan tafi gida.